Dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Dandi da Arewa a majalisar wakilai ta ƙasa, Honorable Rabi'u Garba Kamba, ya kai kayan tallafi ga jama'ar da ibtila'in ruwan sama ta shafa a yankin da yake wakilta. A lokacin rabon kayayyakin, dan majalisar ya jajanta wa ɗimbin al'ummar da wannan masifar ta shafa tare da shawartar su cewa su ɗau wannan lamarin a matsayin kaddara wadda ta zo daga ilahu.
Mun san jama'a da yawa sun rasa gidajensu, wasu sun rasa ainihin dukiyarsu, kuma wasu sun rasa abinci. To duk da haka, abubuwa da za mu iya yi na matsayin mu na wakilai shine aka fara halin yanzu.
A ƙarshe, Honorable Rabi'u Garba Kamba ya yi amfani da wannan dama la'akari yadda zaɓen ƙananan hukumi ke ƙara karatowa a wannan jiha da al'umma da su fito ƙwansar ƙarƙarar su su zaɓi dukkanin 'yan takarar da jam'iyyar APC ta tsayar.
Za a yi zaɓen local government, kuma yana da kyau mutanenmu su fahimta, su farga, su fito, ba don kome ba, in lokaci ya yi ku fito ku zaɓi ainihin abinan shugabanninku don a samu a ƙara ainihin ƙarfafa maku da kuma shigowa da abubuwa na kyautata rayuwa, wanda insha Allahu abin da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya sa gaba kenan.
Domin ci gaba da samun ɗimbin ayyukan alkhairi a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, dan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar mulki ta Dandi a majalisar dokoki ta jihar Kebbi, Alhaji Abubakar Fana, wanda yana ɗaya daga cikin ɗimbin al'umma da suka halarci wannan taro, a jawabinsa ya bayyana cewa waɗannan kayayyakin da ɗan majalisar tarayya ya samo daga gwamnatin tarayya so mataɓi ne, domin yanzu haka ita ma jiha na nan na duba yiwuwar tallafawa jama'ar waɗanda ibtila'in ya shafa, inda ya shawarce su da su yi amfani da waɗannan kayayyakin da suka samu ta hanyar da ya dace.
So mataɓi ne da kuma ba zai iya magance komai ba, amma mutum zai ji sassauci. Mai girma gwamna, abin yana cikin rayuwar shi ƙwarai bayan ya fara ba da wannan abu da kuma do na san ba a fara kawo ba, amma dai magana tana nan, kuma ƙarin abin yake so ya ba su. Akwai san harkokin jiha ɗaya ba kaɗan ba ne.
A jawabinsa na godiya, uban ƙasar Kyangakwai, Alhaji Suleiman Musa, ya bayyana farin cikinsa tare da yabawa ɗan majalisar kan namijin ƙoƙarin da ya yi gurin samar da tallafin.
Muna godiya ƙwarai gaske fiye da yadda ake so, domin cikin wannan lokaci duk wanda aka zo aka ba abinci, masara, shinkafa, gero ko dawa da dai sauransu, duk dai abin da ya shahi abinci, to duk wanda ya wannan taimakon, to dole a gode mashi, saboda kowa ya san halin da ake ciki. Wannan abincin ya zo lokacin da ake bukatan shi.
Bangare ɗaya, shi ma sarkin gabas na Geza, Alhaji Yakubu Ahmad Geza, cewa ya san barka da samuwar wannan tallafin domin abu ne da ya zo daidai lokacin da al'umma suke buƙatar sa.
Muna fata Allah ya kai ku lahiya, biya kuma da alheri game da kular da kun kai muna game da abubuwan da suka faru gare mu. Mun gode, Allah saka muku da alheri.
Kayayyakin da aka raba sun hada da gidan sauro, bargo wanda ake yin rufa da shi, tabarma, shinkafa da kuma masara. Shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar mulki ta Dandi, Alhaji Lawal Mai Gari, da sauran manyan wakilan hukumar ba da agajin gaggawa da sauran al'umma ne suka halarci wannan taron, wanda kuma ya gudana lami lafiya ba tare da wata matsala ba.
Muna godiya ga ɗan majalisar tarayya da ya yi ƙoƙari ya samo wani tallafi daga hukumar SEMA domin a ɗan rage ma mutanen da suka samu wannan iftila'i ɗan raɗaɗin abin da ya same su.
Wallahi daɗin da na jiya kamar an min bishara da aljanna. Yanzu lahiya lawan kai a rediyon tuƙe, Allah dai ya ƙara arziki.
Mun yi godiya, mun gode mishi, mun gode ma Allah, Allah ya saka da alheri.
Daga birnin Kebbi, Abdurrahman Abdurrahman, labarun Equity TV.